Hello everyone, hope you well. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi. Barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyo na jiya na yi bayanin yadda za ka using ɗin Stellar bot ka tracking ɗin dev wallet, da yanda za ka yi tracking ɗin dev wallet, wata dai wallet dai, ko pro ko trader ko dev wallet, duk wanda ka yi using, insha Allahu duka daidai ne. Wanda insha Allahu a yau topic ɗinmu shine yanda za ka yi watching wallet na profitable trader domin samun signal ko kuma domin samun token masu holding, ko gano token holding ko gano signal. Wannan abin da za mu yi a yau yana da mugun muhimmanci sosai. A wannan karatun yau idan ka fahimce shi, ina tabbatar maka da iya shi zai iya canja ma wani rayuwa. Amma akwai jan hankali ɗaya kafin mu isa da zan gaya muku shine, idan kana watching profitable trader ko kana tracking ko kana watching ko kana copy trade, ukun nan muke da su. Ba wai daga ya siya abu kai tsaye za ka je ka siya ba. A'a, ba wanda baya mistake a kasuwan nan, kuma kowa da kalan shiga trade ɗin shi. Kalan shiga trade ɗina da nawa da naka ba ɗaya ba ne. Duk wanda ya siya abu a ƙa'idan crypto kaga ya siya, ka ɗau CA ɗin shi ka je ka duba shin wannan ya yi daidai da hankalinka, ya yi daidai kalan naka yanda kake tsarinka, ya yi daidai da tsarinka yanda kake son ka ringa trading, ya yi daidai? Tambayan kanka za ka yi. Idan ya yi daidai, alhamdulillah. Idan bai yi daidai ba, duk dai gashi nan dai kai ka sani. Kafin mu ci gaba ina so in ƙara gaya mana, ƙara tunatar mana, kar ku manta da sharing da liking da comments. Sharing ɗinku, liking ɗinku, comment ɗinku shi yake ƙara bani ƙarfin gwiwan yanda za ku sa ni in ƙara yin wani bidiyo, in kawo mana wani bidiyo gobe. Idan a yanzu na yi bidiyo na ga ba liking, ba comment, ba sharing, kun ga ai baran taɓa samun ƙarfin gwiwa na kawo wani bidiyo ba. Amma a yau idan na yi bidiyo na ga an yi sharing wa al'umma, na ga an yi subscribe, na ga an yi liking, na ga an yi comment, ni karan kaina zan ringa Allah Allahn gobe da sauri gobe ta yi. Domin menene? Domin in kawo muku wani bidiyo mai amfani. Kai tsaye za mu je karatunmu. Me nake so in nuna mana a yau a karatunmu shine karatunmu na yau yana da amfani. Kuma wannan watching address ɗin bibiyan profitable trader yana nan salo-salo, yana nan kala-kala a DEX. Suna nan hanyoyi sun fi a ƙirga. Ni karan kaina baran iya ce maka ga adadin hanyoyin wai watching wallet ko kuma tracking wallet ba. A iya bot kawai muna da bot ɗin da ake tracking wallet, ake yi watching wallet sun fi 10 iya bot kawai. Ana yi a Aave.io, ana yi a Phantom Wallet, ana yi a GMGN. Duka. Dukansu kuma dukansu ba wanda ba aiki. To amma na yau wanda zan nuna mana na yau shine very simple. Shine ƙaramin abu ne, very very simple, amma kuma mai muhimmanci. Abin da ba sai mun je mun wani shan wahala ba, shortcut ɗin kawai zan nuna mana wanda already za mu yi shortcut. Kuma shi in muka yi shortcut ɗin shi ma ɗin zai yi aiki. Kun san menene meaning ɗin shortcut? To abin da nake so da kai, idan ka zo nemo wallet na profitable trader, ba wai kana ganin token kawai za ka ce za ka je ka shiga ka nemo profitable trader na token ba. A'a, in ka yi haka ba ruwana. Abin da ake yi shi bari mu ɗan jira. Abin da ake yi shine bari mu sa all chain.
Bari mu sa Solana kawai da Allah saboda target kiran shi. Top volume. Wannan wai ya je ya sa top volume. Ni bari mu sa tag transaction. To 6.3. Kai, bari mu mayar da shi kawai. Kuma mu mayar da shi new trends. New trends ina 24 hours. Bari mu sa shi a nan domin menene zan fi gane abin da nake so. To yanzu abin da nake so mu gane shine abin da ya sa kuka ga na mayar da shi haka. Idan ka zo tracking wallet ɗin profitable trader, ana son ka nema token ɗin da a cikin awanni ya je million market cap. A cikin awanni ya je million market cap. Wanda a cikin awanni ya je million market cap. Misali ga wannan 11 hours ago. Ga wannan, okay, wannan ba namu ba ne. Wannan gashi nan sun sa mai booster, wannan duk scam ne. Ina wannan na 11 hours ago ɗin nan? Ga wannan 11 hours ago, 8.5 million market cap. Bari mu je mu leƙa shi mu gani. Gashi nan sun ce mana ya samu transaction inda dai suka faɗa mana transaction 11K. Gashi nan market cap 8.5K. Volume gashi nan. Wannan 11 hours 16 minutes. Sai mu taɓa gurin transaction ɗin nan mu gani. Ko kuma very, very simple ma, bari ku ga wani abu da rami. Kar mu ce za mu yi using ɗin wannan saboda ku fi ganewa. Bari in ɗau ɗaya daga cikin holding token ɗina sai in mana da shi. Misali yanzu gashi nan wannan useless coin ɗin. Kun ga useless coin babban coin ne, babban token ne. Wai ina cewa coin, sai kun mun uzuri. Gashi nan yana market cap 109. Kun ga 109 market cap babban token ne. To abin da zamuyi, za mu taɓa gurin transaction ɗin nan. Za mu jira shi ya buɗe. Na gaya muku za ka samu wanda token ne ko ba sabo ba, in ma da sabo za ka yi, in ma da tsoho. Amma ka tabbatar token ɗin da za ka samu wanda yake da babban market cap, wanda market cap ɗin shi ya ɗan yi yawa. Saboda a nan token mai market cap ne ake gane asalin profitable traders. Yauwa, to ga network ɗin, network ɗin ne sai a hankali. To kun ga wannan babban token ne. Kun ga kuɗin da ake zuba mai 1 minute, wannan 2 minute ma ya sa dala 1,100. To kun gani? In kuka ga ina riƙe da token na holding, to ku san da cewa wannan token ne mai kyau. To yanzu kai a matsayinka na wanda kake neman wallet ɗin profitable trader, gashi nan da aka sa top traders. Nan da aka sa top traders nan sai ka taɓa shi. Da ka taho top traders sai aka ce ma idan ka zo ba kowane wallet ba ne wai za ka ce wai za ka je ka yi watching ɗinta. Abin da za ka lura shi ne maker wallet kenan, mai mamallaki ne ko me ake cewa mai abu ne ko mamallaki abu shine maker, mai abu wanda ya maker. Na farko sai aka ce mana book ya siya na 24.8K, ya siyar da na 1.0 million. Kun gane ai? Duk ina so ku gani ne. Daidai yake da menene 162.8K a token kenan koya ne? Eh. A nan kuma ya siyar da 9.6 million token, daidai kuma ya yi 27 transaction. To kun ga wannan asalin trader ne. Kun gane? Wannan asalin trader ne. Ya siya ne ya ci riba ya siyar. To wannan eh gashi nan ya siya ne ya ci riba ya siyar. Na biyun shi kun ga ba a ce mana book ba. Kun ga wannan ba siya yayi ba kenan na biyu. Tura mai aka yi. Amma kuma gashi ya siyar da na 408. Kun ga wannan ba za mu bibiye shi ba. Amma saboda menene? Ba asalin trader da muke so ba ne. Wannan kuma gashi an ya siya na 1.1 million sai ya siyar da na 1.4 million. Wannan gashi nan duka dai gasu nan.
Idan har ka ga mutum ka zo kana so ka nemo profitable trader, har in dai ka ga ba book ba siya, to gaskiya ka yi haƙuri da bibiyan wani wallet ɗin. Ka ga nan haka empty, ka ga nan haka empty, ka ga nan haka empty. An fi so ka ga duka nan an siya, ka ga adadin da aka siya, ka ga adadin da aka siyar. To misali yanzu wannan gashi nan na farko mai 24K ɗin nan, sai mu tafi shine na farko, sai mu gani. An ce mana PNL ɗin shi yana 1.0 M, sai mu ce haka, mu danna shi. To kun gani yanda tsarin shi ya yi. Wanda ya sayar da na dala 1,152, ya zo ya sayar da na dala 360, ya sayar da na dala 111, ya sayar da dala 134, ya zo 13 days. Kun gane? Wannan da ganin shi kun san da cewa smart trader ne. Kun gane? Profitable trader ne. Ya siya na 7,439. Ku duba, ya zo ya siyar da na 239. Ya zo ya yi, to duka gashi nan ku kalla fa ku gani. To kai yanzu menene a matsayinka za ka yi ka nemo wallet ɗin shi ka yi haka? Misali a tsaya tukunna, bari in mana wani babban misali. Sai ka yi haka, ka ɗan taɓa nan. Ka gani asalin abin da ya shi ne gashi nan 24.8K book, sai ya ce sol yanda muka gani a can 1.0 million, 9.6 PNL 1.0 million on release, an sa no, gashi nan. To yanzu abin da za ka yi shine a nan sai ka taɓa nan. In ka taɓa nan sai ka matsa nan. In ka matsa nan sai ka yi haka, sai ka yi copy, sai ka zo. Idan ka zo sai ka yi haka Phantom. Idan ka yi haka sai ka shigo. Kana shigowa sai ka yi haka. Sai ka danna nan gashi nan add account. Kana danna add account sai ka gangaro create new account no, connect hardware wallet no, import recovery phrase no, import private key no. Nan na ƙarshen nan watch address, kun ga na taɓa shi, watch address shi na taɓa. Misali gashi nan watch address, na ƙara taɓa shi, network Solana name, sai mu ce useless trader. Ka gane? Idan ka yi haka to nan gashi ya nuna ma paste, ma'ana ka yi paste ɗin abin da ka ɗauko misali, sai ka danna nan. Kana dannawa gashi nan, nan ya nuna ma import, sai ka danna shi. To a nan kun ga wallet ɗin yana da yanzu haka 4,734. Ku kalla ku gani abin da yake da shi na Solana kenan. Zallan na Solana kwata-kwata Polyport ne yake da shi 0.76. Kun ga wannan hakan yana nuna ma da cewa ya yi menene, ya yi wani target, yana wani target akan wasu token ne. To misali yanzu sai ka ce to kun ga wannan haka za ka yi watching address za ka gani. To misali yanzu sai mu ce wannan bai yi ba, bai yi mana wanda za mu yi watching ɗin shi ba misali. Misali ne zan yi ba. Misali nan ga wannan ya sa na 1 million. Wannan za ta yi wa a same shi da kaifin basira. Shi ma nan bari muga wani kalan trader ne. Trader ne mai wayo wannan. Kutuma ku duba wannan smart trader ne, sai mun je mun nemo, bari mu je muyi adding ɗin shi.
Smart. Gashi nan shi ma ɗin muna yi. Yauwa, to shi kun ga abin da yake, shi kun ga abin da yake wallet ɗin shi kenan. Kun gani? Dama na gaya muku wannan zai iya zama smart trader. Shi ma karan kansa duk gaba ɗaya ma ba su shiga trade ba. To a haka kai za ka je ka duba. Wani satan amsa shine idan ka shiga na wani za ka ga duk token ɗin da yake holding. Akwai kuma wani hanya ɗaya kafin ka je ka yi copy address ɗin wannan mutum ka gane profitable trader ne, za ka iya yin haka. Yanzu misali kamar wannan misali yanzu misali ne zan muku. Kun ga ai gashi nan, bari mu ɗau na farkon nan misali, sai mu tafi kai tsaye Explorer. Idan muka tafi Explorer, kafin ma mu je mu yi, kar mu je sai mun sha wahalan adding mu ga wallet ɗin ba kalan wanda muke so ba ne. To ga mu nan a Explorer nan, Sol balance yana da 36.2 Sol kenan da yake da 4000.725 22 token. Misali sai ka yi haka ka taɓa. Gashi nan yana da Polymath Port, dama mun gani Fishan Polymath Official Radium AI Complex menene menene. Wannan duka token ne tun da 21 aka ce mana. To kai ma ɗin za ka iya zuwa kafin ka yi adding ɗin token ka tabbatar yana da token da yawa. Idan kana neman token ɗin holding da su wane ne ko kuma dai makamancin haka, ka tabbatar da cewa ya bushe. Sorry, ina dai na shiga wani magana. Ka tabbatar idan za ka yi, tabbatar da cewa lallai yana da token a jiki sosai. Akwai token kuma wannan da muka ga 22 ɗin token ya zamanto kuma yana riƙe da su. Kai ma ka je ka duba ka gani wannan ya dace ka siya ko kuma bai dace ba. To wannan shine yanda za ka ringa bi. Wannan wani signal ne na baku, signal mai zaman kanshi. A nan idan yanzu na ce ina watching ɗinsu, wayannan duk motsin da za su yi ni zan ringa shiga wallet ɗina ina dubawa. Idan a yau suka siya wani token, to ni ma ɗin zan je in ga me suka siya, na nawa suka siya. In je in ɗau token ɗin nan in gani zan iya siya ya saɓa da ƙa'ida na ko kuma dai ya bai daidai da ƙa'ida na ba, to kalan shi haka zan yi. Idan ma token na holding ne, za ka iya shiga ka duba wallet ɗin mutum, kowane wallet ka duba da cewa wannan yana holding ɗin kaza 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 kaza. Kai ma ɗin za ka je ka duba token kaza tunda wannan yana holding, kai ma ɗin za ka siya da makamancin sa haka. To jama'a, wannan shine ƙarshen bidiyo yanda ake tracking, yanda ake watching wallet address na profitable trader. Kar ku manta, zan ƙara tunatar muku, kar ku manta da subscribe da sharing da liking da comment. Ƙarfin gwiwa yake bani wa'yannan abubuwan. Duk wanda kuka yi a cikinsu duka ina so, kuma dukansu suna ƙara bani ƙarfin gwiwa da eh gobe na dawo na muku wani bidiyo. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a dukanmu.